ربك فيؤمنوا به.
له قلوبهم وإن الله لهادي الذين آمنوا إلى صراط مستقيم. A wannan ayoyin mun yi tafsirin su a jiya, shekarar jiya. Abinda ya rage shi ne mita aliki a kan waɗannan zukata guda uku da Allah subhanahu wa ta'ala ya ambata a cikin waɗannan ayoyi. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi zuciyar da take da cuta, yaj'al Allah yaj'al ma yulqi shaytan fitnatan lil ladina fi qulubihim marad. Akwai zuciyar da take tattare da cuta, ko kuma zuciyar da take busasshiya, ke kasasshiya, wato matacciya, wal qasiyatu qulubuhum. Sai kuma zuciyar da take tsatsiya, ita ce zuciya ta uku, fa tukhbita lahu qulubuhum. Waɗannan zukata guda uku, a Ibn al-Qayyim alayhi rahmatullahi ya yi tsokaci a kansu, ya yi cikin littafin sa Shifa'ul Alil, sannan kuma a cikin littafin sa Ighasatul Lahfan. Za mu ɗauki maganarsa, ɗaya daga cikin maganganun da ya yi ita ce maganar da ya yi a cikin Ighasatul Lahfan, inda yake cewa فجعل الله سبحانه وتعالى القلوب في هذه الآية ثلاثة. Allah subhanahu wata'ala ya kasa zukata iri uku a cikin wannan ayar: qalbaini maftunaini wa qalban najiyan. Zukata guda biyu su ne fitinannun zukata, su ne waɗanda fitina ta ci, wato ta shige su. Sannan kuma zuciya guda ɗaya ita ce wadda ta samu kuɓuta. Falmaftunan alqalbu alladhi fihi marad wal qalbu alqasi. Zukata biyu fitinannu ko waɗanda fitina ta shige su, ita ce ta farko zuciyar da take da cuta a cikinta, da kuma ta biyu zuciyar da take ƙirƙasashiya. Wannaji alqalbu almu'min almukhbitu ila rabbih. Zuciyar kuma da ta kuɓuta ita ce zuciyar mumini wace ta nutsu zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Wa huwa almutma'innu ilayhi alkhadi'u lahu almustaslimu almunqad. Tace zuciyar da ta nutsu zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, ta kaskantar da kanta zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, ta miƙa wuya. Malam ya ce wa zalika anna alqalba wa ghayrahu min al'a'dha'i yuradu minhu an yakuna sahihan saliman la afata lahu. Yace saboda zuciya kamar sauran gaɓoɓi ne naka na kai ɗan adam a jikinka, ana buƙatar wannan gaba ta kasance lafiyayya ce, tana aikin da aka yi halicce ta saboda shi. Liyata'atta minhu ma huyyi'a lahu wa khuliqa li ajlihi, wa khurujuhu an al-istiqama imma bi yubsihi wa qasawatihi wa 'adam at-ta'atti lima yuradu minhu. Yace fitar kowace gaba daga cikin gaɓoɓin da ke jikinka daga daidaito, rabuwarta da daidaito, shine ko dai ta ƙanjame, ta bushe, ta lalace, ya zanto ba za ta iya yin aikin da aka halicce ta don ta yi ba. Kal yadi shalla wal lisan al akhras wal anf al akhshab, kamar hannun da yake shanyayye ko kuma harshen da yake bebe ko kunnen da yake kurma. Hannun da ya shanye ba zai yi aikin da ake buƙatar sai yayi ba, ba zai iya ɗaga wani abu mai nauyi ba, ba zai iya karɓa ba, ba zai iya ajiyewa ba.
Zai iya ɗagawa ba. Hakanan harshen da yake bebe, shi ma ba zai iya furta kalmomi ba, ba zai iya furta lafuzza ba, ba zai iya magana ba. Sannan kunnen da yake kurma, shi ma kuma ba zai ji sauti ba, ba zai ji duk wani ƙara ba. Saboda haka kaga gaba ce wacce ga ta nan amma kuma ta samu matsala tare da ita, ba za ta iya ba da aikin da aka halicce ta domin shi ba. Wal ainu allati la tubsiru shay'an, ko idan da baya iya ganin komai, wataƙila ba ka gan shi dara-dara amma kuma baya gani saboda ya samu matsala. Wa imma bi maradin wa afatin fihi tamna'uhu min kamali hadhihi al-af'al, ko kuma ya zanto gabar tana nan amma kuma ta kamu da wata rashin lafiya, rashin lafiya da za ta hana ta ta yi wannan aikin cikakke. Ko da za ta iya aikin amma da rauni, aikin ba zai yi kamar yadda ake so ba. Yana ji amma sama-sama, yana gani sama-sama, hannun yana amfani amma sama-sama. Me yasa? Saboda cutar da ta sami wannan gaba. Wa wuqu'uha ala sadad, falidhalika inqasamat alqulub ila hadhihi alaqsam althalatha. To haka nan shi yasa zuciya ma ta kasu gida uku. Akwai zuciyar da take lafiyayya, akwai kuma zuciyar da ta kamu da rashin lafiya, akwai kuma zuciyar da ta mutu murus. Haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya bayyana. Malam ya ce fal qalbu as-sahihu as-salim laysa bainahu wa bain qabul al-haqqi wa mahabbatihi wa itharihi siwa idrakihi. Yace lafiyayyar zuciya ita ce zuciyar da babu wani shamaki tsakaninta da karɓar gaskiya, ta so gaskiya, ta fifita gaskiya, face kawai abin da take buƙata shine ta fahimci gaskiyar. Da zarar ta fahimta, za ta karɓi wannan gaskiyar, za ta so wannan gaskiyar, kuma za ta fifita wannan gaskiyar akan komai. Yace fa huwa sahihul idrak lil haqq, tammul inqiyadi wal qabul lahu. Zuciya lafiyayya tana da ingantacciyar fahimta da take wa gaskiya, sannan kuma tana miƙa wuya ga gaskiya, ta karɓi gaskiya hannu biyu. To wannan ita ce lafiyayyar zuciya. Lafiyayya ce wajen fahimtar gaskiya ɗin nan da nan, kuma lafiyayya ce wajen gaskiyar ta samu shiga ta zauna cikin ta daram. Wal qalbul mayyitul qasi, amma zuciyar da take matacciya, ƙeƙasasshiya, busasshiya, ya ce la yaqbalu huwa la yanqadu la, ba ta karɓar gaskiya kwata-kwata, kuma ba za ta miƙa kai ga gaskiya ba. Wal qalbul marid, zuciya kuma mara lafiya, in ghalaba alaihi maraduhu iltahaqa bil mayyit al qasi, yayin da cutar ta tsananta, to da shi da matacciyar zuciya kusan ɗaya suke, ba zai yi wani amfani ba saboda cutar ta ci ta cinye wannan zuciya. Wa in ghalabat alaihi sihhatuhu, in kuma ta ɓangaren lafiyar yafi yawa, yafi rinjaye, akwai cuta amma kuma kaso mai yawa daga cikin ɓangarorin zuciyar yana da lafiya, to kaga wannan sai a riskar da ita ga zuciyar da take lafiyayya. Wato a cikin waɗanda suke da zukata marasa lafiya, akwai wanda rashin lafiyarsu bai tsananta ba, za su iya dawowa ma su ci gaba da aiki yadda ake so, kamar mutumin da yake saɓan Allah, zuciyarsa tana ɗauke da cuta, kamar mutumin da yake yin riya, kamar mutumin da yake da jiji da kai, kamar wanda yake da hassada. Duk waɗannan akwai cuta a cikin zukatansu, amma waɗannan baya hana wata rana a yi musu wa'azi, a karantar da su, kaga cewa zuciyar ta dawo ta yi fikin, ta ci gaba da aiki daidai, ta samu lafiya. Akwai kuma waɗanda cutar ta ci ta cinye, kamar wanda suke da wato cutar munafici, cutar shakka da tababa kan abin da suke ji na maganar Allah da manzansa, kamar munafukai. Munafukai cuta ce a zuciyarsu, amma kuma cutar ta ci ƙarfinsu, ta cinye zuciyarsu, da su da matattun duk ɗaya suke. Shi yasa kafiri yake kasancewa a can ƙasa, innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. To shine malam ya ce Fama yulqihi ash-shaytanu fil asma'i min al-alfaz wal qulubi min ash-shubah wash-shukuk fitnatun li hadain al-qalbayn. Abinda shaytan yake jefawa a cikin kunnuwa na wasu kalmomi ko wasu lafuzza, ko ya jefa wasu shubuhohi a cikin zukata, ya saka shakka da tababa a cikin zukatan wasu, to fitina yake zama ga waɗannan zukatan guda biyu, zuciyar da take matacciya da zuciyar da take da cuta. Da zarar wannan shubha ta zo, sai ta ƙara wa cutar ƙarfi, ko kuma mutaccen zuciya daman abin da take jira kenan. Mala ya ce wa quwwatan lil qalbi al hayy salim, amma lafiyayyar zuciya da zarar wata fitina ko wata shubha ta zo, to ba ta zama fitina a kansu gare su, za su ƙara musu ƙarfin imani, za su ƙara gane cewa gaskiya gaskiya ce. Allah zai ƙara haska musu, Allah zai ƙara nuna musu. Shine wa inna Allah la hadi alladhina amanu ila siratin mustaqim. Allah mai shiryar da waɗanda suka yi imani ne zuwa ga tafarki madaidaici. Allah ba zai ba su su dulmiya cikin wannan shubha ba. Shi yasa yayin da ya zanto mutum ya kyautata alaƙarsa da Ubangiji subhanahu wataala, ya tsarkake zuciyarsa, to zai zanto dukkan wata guguwa, duk wata shubha, duk wani abu da zai taso, ba zai masa tasiri a zuciya ba, ba zai sa ya raurawa ba ko ya girgiza akan abin da yake da yaƙini akan sa na gaskiya, saboda zuciyarsa tana da laifi. Li'annahu yaruddu zalika wa yakrahuhu wa yubghiduhu, saboda da zarar wata shubha ta zo wanda za ta dagula lissafi, zai ji baya son sauraron ta ba, zai yi watsi da ita, zai furzar da ita nan take. Wa ya'lamu anna al-haqq fi khilafihi, zai gane cewa wannan shubha gaskiya ta saba mata, sabanin gaskiya ce, ba ta taba zama ita ce gaskiya ba. Fa yukhbitu lil haqq wa yatma'innu wa yanqat, nan da nan sai ya nutsu, ya miƙa wuya, ya jayu zuwa ga gaskiya. Wa ya'lamu butlana ma alqahu ash-shaytan, ya kuma gane cewa abin da shaytan ya jeho ɗin nan ƙarya ce, bata ne, ba gaskiya ba. Fa yazdadu imanan bi mahabbil haqqi wa mahabbatan lahu wa kufran bil batili wa karahatan lahu. Sai ya ƙara jin imaninsa ya ƙara haɓaka, ya ƙara hauhawa, ya ƙara kuma san gaskiya, ya kuma ƙara butulcewa da kafircewa ƙarya da kuma ƙinta. Fala yazalu alqalbu almaftun fi miryatin min ilqa'i shaytan, amma fitinanniyar zuciya, zuciyar da take matacciya ko zuciyar da ta kamu da cuta mai tsanani, ita kuma za ta ci gaba da tababa, za ta ci gaba da tababa. Shi yasa ake son koyaushe mutum ya zanto alhakarsa da Ubangiji subhanahu wataala tana da ƙarfi, kuma ya yawaita addu'a. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Ya fahimci cewa zukata a hannun Ubangiji suke. Ya riƙa roƙon Allah subhanahu wataala kada ya karkatar masa da zuciya bayan ya shirye shi, ya yi masa rahama, dan shine mai yawan kyauta mai bayarwa. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana yawan addu'a, ya ce Allahumma ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinika. Ya Allah mai tabbatar da zukata, ka tabbatar da zuciyata akan addininka. Kada mutum ya rudu da iliminsa ko ya rudu da wayansa ko wayewarsa, ya zaton cewa ba za a wato fitina ba za ta iya shiga zuciyarsa ba. Kada wannan ya ruɗe shi. Sai ka ga wayayye amma ya zama gaula a cikin sha'anin addini, ya zama dolo, ya zama sakarai. Saboda me? Saboda yana jiji da kansa, yana ganin shi ya isa, yana da wayo, yana da wayewa, yana da ilimi, yana da kaza, yana da kaza, saboda haka shi ba wanda ya isa ya yi wasa da hankalinsa. A'a, ka riƙa roƙon Allah, ka riƙa roƙon Allah thabat wa thabbit aqdamana, ka tabbatar da diga-diganmu. Allahumma ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinika. Nabi addu'a yake yi a cikin dare, tashi yana sallah. Allahumma rabba Jibril wa Mika'il wa Israfil, فاطر السماوات والأرض، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، اهدني لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم.
Annabin Allah ne da ake masa wahayi, wanda Allah subhanahu wata'ala ya tsarkake zuciyarsa ya wanke shi, ma dalla sahibukum wa ma ghawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Duk da wannan matsayi da ya taka, cikin dare yake tashi, iyalansa suna bacci, duniya tana bacci, yana addu'a, yana ya Allah ubangijin Jibril da Mika'il da Israfil, kai ne mahaliccin sammai da ƙasa, kai ne kake hukunci tsakanin bayanka cikin abin da suke sassaɓawa a kansa, ka shiryar da ni akan abin da suka yi saɓani a cikinsa, domin kai ne kake shiryar da wanda ka ga dama zuwa ga tafarki madaidaici. Haka annabi yake addu'a, Allah ka shiryar da ni, haka yake cewa. Duk matsayinsa, duk wayinsa, yana tare da Allah koyaushe. To ba komai ba ne wannan, karantarwa ce ga al'ummarsa. Kuma annabi sallallahu alaihi wasallam duk matsayin nan da Allah ya bashi, cike yake da fargaba da tsoron Allah. Yana cewa ana akhshakum lillah wa atqakum lah, na fi ku tsoron Allah, na fi ku takawa, na fi ku takawa. Saboda haka kai ka riƙa ganin kamar ka fi ƙarfin wai shedan ya wasa da hankalinka ko wani ya wasa da zuciya. Ka roki Allah tabati, ka roki Allah ya tabbatar da digadiginka. To shine a nan Allah subhanahu wata'ala ya ce cewa wala yazalu alladhina kafaru fi miryatin minhu hatta ta'tiyahum as-sa'atu baghtatan aw ya'tiyahum azabu yawmin aqim. Wala yazalu alladhina kafaru fi miryatin minhu, waɗanda suka kafirta ba za su daina tababa game da alqur'ani ba, ba za su daina tababa akan alqur'ani ba hatta ta'tiyahum as-sa'atu baghtatan, har sai alkiyama ta zo musu kwatsam ba zato ba tsammani, aw ya'tiyahum azabu yawmin aqim, ko kuma azabar wani yini bakarara ta zo musu. Anan Ubangiji subhanahu wata'ala bayan ya bayyana halin da kafirai suke ciki da kuma halin mu'minai, sai Allah ya sake dawowa yake kuma sharhin halin kafirai, kuma yake nuna cewa kafircin nan da sukan alqur'ani da sukan annabi sallallahu alaihi wasallam da abin da ya zo da shi, har alkiyama ta tashi ba za a daina ba. Ba wai wancan da ake baka labari ya faru a zamaninsa daga su Abu Lahab da su Al-Walid ibn al-Mughira da sauran manya-manyan kafirai da suka tsaya gaban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da da'awarsa, kakkazaci cewa iya nan al'amarin zai tsaya. A'a, haka kafirci zai ci gaba da tafi yaɗuwa, kuma sa mutane shakka da tababa cikin sha'anin alkur'ani da addinin Allah ba zai gushe ba har alkiyama ta tashi. Don haka masu aiki suna yi, masu da'awa suna yi, masu karantarwa suna yi, masu ilmantarwa suna yi, masu wa'azi suna yi, su ma kuma waɗancan da shaiɗanin su ma suna nasu. Ba za a daina ba, ba maganar a ƙaƙƙauta. Haka duniya ta kafu tun daga lokacin da Allah subhanahu wataala ya halicci annabi Adam, ya busa masa rai, aka fara gwagwagwa da shaiɗan, aka fara artabu da shi, kuma haka ya ci alwashi gaban Allah tare da rantsuwa cewa har alkiyama ta shi ba zai ƙyale ɗan adam ba. Kuma a gaban Ubangiji subhanahu wataala ya yi rantsuwa ya ce mafiya yawa su ne za su ɓace. Allah ya bar masa wannan ce wala tajidu aktsarahum shakirin. Allah da kansa ya ce wa qalilun min ibadiyash shakur. A gaban Ubangiji ya faɗi wannan. Da daman su ba za ka same su masu gode maka ba, ma'ana masu bauta maka, sai na san yadda na tabar da su. Allah ya ce kaɗan ne daga cikin bayina masu gode mu. Haka Ubangiji subhanahu wataala yawa wutar jahannama alkawari sai ya cika ta, la amla anna jahannama min aljinnati wan nasi ajma'in, sai na cika jahannama da mutum da aljanna. Haka Allah zai cika mata wannan wato alkawarin da ya mata. Yawma naqulu li jahannama hal imtala'ti fa taqulu hal min mazid. Da cewa jahannama kin cika, ta ce akwai ƙari. Allah ce wala yazalu alladhina kafaru fi miryatin minhu, Waɗanda suka kafirce ba za su daina tababa da shakka game da Alƙur'ani ba, game da abin da muka saukar maka, wannan kuma har zuwa tashin alkiyama. Al'allama Ibn Ashur alaihi rahmatullah yana cewa a nan Ubangiji subhanahu wata'ala a wannan ayar ya keɓanci waɗanda suka kafirce wa Alƙur'ani, bayan da can Ubangiji ya yi mana magana akan waɗanda suka kafirce wa manzanni gaba ɗaya, amma sai aka zo yanzu ake maganar waɗanda suka kafirce wa Alƙur'ani, ma'ana kafiran wannan al'umma, cewa shakkar su da tababar su game da manzancin Annabi sallallahu alaihi wasallam da gaskiyar Alƙur'ani ba za ta gushe ba, za ta ci gaba, za su ci gaba da tababa akan cewa Alƙur'ani ba gaskiya ba ne, akan cewa Alƙur'ani ba daga Allah yake ba. In kaga abin ya zo ƙarshe, to alƙiyama ce ta tsaya, ita ce ta tsaya, ita kuma za ta tsaya bagatatan ne, ba sanar da su za a yi ba cewa ga alƙiyama nan ta zo, ku shirya, ballantana su yi imani. Kwatsam haka za ta zo ta same su, wani a ma'aikatarsa, wani a kasuwarsa, wani a gidansa, wani yana cikin ɗa'ar Allah, wani yana cikin saɓon Allah. Haka za ta zo, wani yana gona yana shuka, wani yana noma. Shine Allah subhanahu wataala ce hatta ta'tiyahum as-sa'atu baghtatan, har alƙiyama ta zo musu ba zato ba tsammani. Yayin da alƙiyama kuma ta zo, to kuma babu maganar imani. Da zarar ashraqus sa'a ta bayyana, to kuma an rufe ƙofar imani, ko ba maganar ranar da rana za ta hudo daga mafaɗarta. To kuma shikenan a lokacin an dakatar da karɓar wani mumini a bayan ƙasa, ba kuma wanda zai imani Allah subhanahu wataala ya karɓi imaninsa. Hal yanzuruna illa an ta'tiyahum illa an ya'tiya rabbuka aw ya'tiya ba'du ayati rabbik yawma ya'ti ba'du ayati rabbika la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qablu aw kasabat fi imaniha khayra. Ranar da sashin ayar Ubangiji zai zo, la yanfa'u nafsan imanuha, ba wani rai da imaninsa zai amfane shi. La yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qablu, matuƙar gabanin wannan ranar ba ta yi imani ba, aw kasabat fi imaniha khaira, ko kuma da ta yi imanin ta yi aiki na ƙwarai, a wannan lokacin kuma komai ya dakata. To zuwan wannan kuma zai zo bagatatan ne, ba zato ba tsammani. Allah subhanahu wataala ya kirawo alkiyama da sa'a, sa'a wato wani lokaci ƙayyadajje, saboda lokacin ta ƙayyadajje ne, da zarar ya zo to fa babu ɗaga ƙafa ko kaɗan, ba za a ƙara minti ɗaya ba, ba za a rage minti ɗaya ba. Qul lakum mi'adu yawmin la tasta'khiruna anhu sa'atan wa la tastaqdimun. Kuna da wa'adin wani yini wanda in ya zo ba za a jinkirta muku sa'a ɗaya ba, za a ƙara muku gaba ba. Ba magana a rage maka, ba magana a ƙara maka, shi yasa aka kira wata sa'a. Allah ce aw ya'tiyahum azabu yawmin aqim, ko kuma azabar wani yini bakarara ta zo musu. To malamai suna da maganganu guda biyu wajen tantance wani yini ne Allah ya kira bakarara. San bakarara ce wacce ba ta da ba ta haihuwa, ko mutumin da ba haihuwa, mutumin da baya haihuwa shi ne ake ce bakarara. To Allah ya sifanta wannan yini da cewa yini ne bakarara. Wasu malamai suka ce ana nufin ranar alkiyama, ranar alkiyama, kamar Ad-Dhahhak ibn Muzahim, kamar Ikrima da Mujahid cikin ruwayoyi biyu da aka samu daga gare su, kamar Al-Hasan al-Basri, kuma da yawa daga cikin malaman tafsiri haka suka fassara wannan yini bakarara cewa ana nufin ranar alkiyama, kamar Abu Hayyan al-Andalusi a cikin littafinsa Al-Bahr al-Muhit, kamar Ibn Kathir a tafsirinsa, kamar Ash-Shawkani a Fathul Qadir, da su Ash-Shanqiti Adwa'ul Bayan, da sauran malaman tafsirin dama sun fassara cewa yawmun aqim ana nufin ranar alkiyama, ita ce ranar da take yinin da yake bakarara ne. Me yasa aka kirawo shi bakarara? Suka ce li'annahu la laylata ba'dahu wala yawm, babu kuma wani dare bayansa, babu kuma wani yini bayansa. Yadda ka san bakarara wanda ba haihuwa ba zai bar baya ba, To haka nan wannan yini in ya zo shi kenan, babu kuma wani yini a bayansa da zai ƙara zuwa, babu kuma wani dare, saboda dare wanda gudanar rana da wata su ne dare, gudanar rana da duhu da dare da abin da rana. To duk abin da ka sani a sama Allah zai canza shi a wannan rana. Yau yau tubaddalu al-ard ghayra al-ard was samawat, a ranar za a canza sama da ƙasa duk a sake musu fasali. Saboda haka wannan ranar a tafiyar da haskenta, wata da komai da ka sani. To kaga ba magana kuma a ce rana ta faɗi gari ya waye, dare yayi gari ya waye, babu. To shi yasa aka kira ta yawmun aqim, rana ce bakarara, yini ne bakarara, ba shi da dare balle wani yini ya biyo bayansa. Wasu daga cikin malamai suka ce ana nufin ranar Badar. Allah yana gaya wa kafiran da suka addabi Annabi sallallahu alaihi wasallama, suka hana mutane su karɓi musulunci, suka shiga gallaza ma waɗanda suka karɓi musulunci, to za su ci gaba da tababa su sai ranar da Allah subhanahu wataala zai musu damƙa, a lokacin da za su zanto Ubangiji subhanahu wataala ya gaba da su, ba su a bayan ƙasa. To suka ce shine ranar Badar, da a wannan ranar manya-manyan jimajiman kafiran aka kashe su a ranar. Saboda haka ita ce ranar su ta ƙarshe, daga ita babu kuma wata rana da ta huɗu a kansu suna da rai, ta faɗi a kansu suna da rai. Saboda haka wasu malamai suka ce wannan shine ita ce yawmun aqim, aw ya'tiyahum azabu yawmin aqim, ko dai alƙiyama ta zo musu, ko kuma azabar wani yini bakarara a kansu, wanda zai zama musu bakarara, yini ne na ƙarshe ya zo musu. Suka ce ranar yaƙin Badar kenan. Daga cikin waɗanda suka aka samu wannan tafsiri daga wajensu akwai Ubay ibn Ka'ab, ibn Abbas, Sa'id ibn Jubair, da kuma wasu ruwaya daga Mujahid da Ikrima da kuma Qatada da Suddi, kuma shine tafsirin Ibn Jarir at-Tabari. Wasu da yawa daga cikin malamai na tafsiri sun tafi akan wannan fassara cewa yawmun aqib ana nufin ranar Badar. Daga cikin Ibn Jarir, Al-Wahidi, Az-Zamakhshari, Ar-Ras'ani, wanda shi Ras'ani a cikin Kunuzul Rumuzul Kunuz tafsirinsa yake cewa wannan shine yawancin malaman tafsiri suka tafi akan sa, har Ibn Ashur duk akan wannan suka tafi. Abin da yasa suka ce ai an faɗi alkiyama la ta'tiya musa'atu baghtatan, saboda ka azabu yawmin aqim ya kamata ya zama wata rana ce ba alkiyama ba. Saboda ka suka ce yawmun aqim ce ranar su ta ƙarshe, ranar su ta ƙarshe. Yan siyasar mu suna cewa ya ci taliyarsa ta ƙarshe, to ranar da za su ci taliyarsa ta ƙarshe ke. To me yasa aka kirawo ranar Badar? Sun ce ita ce ranar su ta ƙarshe domin ita ce ranar da a cikin yinin wannan duk aka girbe su, ba su ƙara ganin wani abu dare ba, ba su ƙara ganin wani abu dare ba, balle kuma wata ranar su waye gari suna da rai. Ma wasu daga cikin malamai kamar yadda muka ce sun ce ana nufin ranar alkiyama, kamar Ibnu Kathir da ya tafi akan wannan ma'anar yake cewa wa hadha alqawl huwa sahih, wato maganar farko cewa ranar alkiyama ake nufi ce magana sahihiya. Yace wa in kana yawm Badr min jumlati ma uidu bihi, koda ko shi kansa ranar Badar yana daga cikin lokacin da aka yi musu, aka razana su da zuwansa, aka tsorata su da cewa akwai ranar da za su zo, za su gaya wa aya zaƙinta. Duk da ranar Badar tana daga cikin wannan, lakin hadha huwa al-murad, amma a nan ya ce ana nufin alkiyama ne. Dan haka ne ayar gaba tace al-mulku yawma idhin lillahi yahkumu bainahum. Kaga ana maganar ranar alkiyama ce, ita ce ranar da mulkin Allah yake bayyana ga kowa da kowa, har wanda bai yarda ba da Allah a ranar zai yarda cewa mulki na Allah ne, domin shine maliki yawmiddin, shine mulkin ranar sakamako. Al-mulku yawma idhin al-haqqu lirrahman wa kana yawman 'ala al-kafirin asira. Mulki a wannan ranar gaskiya ne na Allah ne mai rahama, kuma rana ce mai tsanani ga kafirai. Haka nan al'allamatu Shanqiti shi ba ce in aka dubi ayoyin Alqur'ani za su nuna cewa ana nufin yawmun bin al-yawmul aqim, ana nufin ranar alkiyama. Yace saboda ayar da za ta zo gaba tana ƙara fassara Al-mulku yawma idhin lillah yana ƙara nuna cewa ranar alkiyama ake nufi, tunda shi ne ranar da Allah subhanahu wataala zai yi hukunci tsakanin bayinsa. Yake cewa duk da cewa ita ma ranar Badar din yawmun aqim din ce a gurin su, amma dai a nan ana nufin ita ranar alkiyama. Allah subhanahu wataala ya ce:
الملك يومئذ لله يحكم بينهم، فالذين آمنوا وعملوا الصالحات في جنات النعيم، والذين كفروا وكذبوا بآياتنا فأولئك لهم عذاب مهين.
Allah subhanahu wataala ya ce: al-mulku yawma idhin lillah, mulki a wannan ranar na Allah ne shi kadai. Yahkumu bainahum, zai yi hukunci tsakaninsu. Fa amma allazina amanu wa amilus salihati fi jannatin na'im. To amma waɗanda suka yi imani kuma suka yi ayyuka na ƙwarai, to suna cikin aljannatayya na ni'ima. Wallazina kafaru, waɗanda kuma suka kafirce, wa kazzabu bi ayatina, suka ƙaryata ayoyinmu, fa ulaika lahum azabun muhin, to waɗannan suna da azaba mai wulaƙantarwa. Allah subhanahu wata'ala ya bayyana halin fariƙai ne a nan duniya, wasu sun yi imani, wasu sun kafirce, wasu sun bi Annabi sallallahu alaihi wasallam, wasu sun ƙi bin sa. To a lahira ma haka za su rabu gida biyu, fariqu fil jannati wa fariqu fis sa'ir. Wasu su tafi aljanna, wasu su tafi wuta, gwargwadon yadda ayyukansu suka kasance. Allah ce al-mulku yawma idhin lillah, mulki, cikakken mulki a wannan ranar na Allah ne. A ranar babu mai ja da shi akan sha'anin mulki. A nan wasu ma suna cewa su ma suna da mulki. Mai ce shi yake da iko da gidansa, ce ni nake da iko da gidana yadda nake so, ce shi yake da iko da jiharsa, ce shi yake da iko da ƙasarsa, ko shi yake da iko da masarautarsa. Wato kowa zai yi da'awar mulki cewa yana da mulki a inda yake da shi. Ba wannan mulki ne wanda yake ba cikakke ba, mulki ne na ƙasashe, na ƙasashen mulki ne, domin mulki ne da yake tattare da wahala da zulumi, babu kwanciyar hankali a cikinsa. Babu wani mai mulki da yake kwana ya tashi baya da wani zulumi a ransa, babu shi. Ana tsoronsa, shi ma yana tsoro, tsoron tsoro ake yi. Duk wani mai mulki yana tsoron talakawansa, game da su ma suke jin tsoronsa. Yana da sojoji, yana da 'yan sanda, yana da kaza, yana da kaza, yana da kurkuku, yana da police station. Haka ana jin tsoronsa saboda waɗannan. Shi ma kuma yana jin tsoro kada a tayar masa da fitinar da za ta sa mulkin gaba ɗaya ya ɓare. Za ka kowa lallashin kowa yake. Saboda babu wani wanda yake da cikakken mulki na yayi abin da ya ga dama sai Allah. Shi ne yake da malakutu kulli shay. Wannan idan an sallama cewa kada mulkin ne gare shi, mulkin ne na haƙiƙa, wanda kuma shi kansa wannan mulkin kusan mulki ne majazi, suna ne kawai. Amma aka koma aka tsaya aka yi zube bakwariya, sai aka cewa ba mulkin ba ne, sai ka ga cewa abu da yawan da kake so ya yi ya ƙiwa. Ina yake, ina cikakken mulki yake a nan? Kana ji kana ganin za a saba wa dokarka, za a saba umarninka, ka sa a yi a ƙi, ka hana a yi a yi, ka yi barazana a yi dariya. To amma an isa a yi wa Allah haka? Babu. To shi yasa Allah ya ce al-mulku yawma idhin lillah, saboda a lokacin kowa zai yarda cewa mulkin nashi ne. Al-mulku yawma idhin al-haqqu lirrahman, mulki a wannan ranar tabbatacce ne ga Allah shi kadai, shi kadai ke da mulki a wannan ranar. Ce limanil mulku al-yawm lillahi al-wahid al-qahhar. A yau mulki na waye? Kowa haka zai ansa masa lillahi al-wahid al-qahhar, ga Allah ɗaya tilo mai rinjaye. Yahkumu bainahum, shi zai yi hukunci tsakaninsu.
Zai yi hukunci na adalci. Zai yi hukunci na adalci tsakanin bayansa muminai da kuma kafirai. Kowanne daga cikinsu yana da'awa a nan kan cewa abin da yake kai gaskiya ne, abin da ɗan uwansa yake kai ƙarya ne. Shi ba wancan ya ce shi ne yake kan gaskiya, ɗan uwansa ba akan gaskiya yake ba. To a ran nan masu gaskiya za a gane su, za a tabbatar da su ne masu gaskiya. Can baya Allah ce wal ya'lamu alladhina utul ilma annahu al-haqqu min rabbika. Su kuma wannan aka ce wala yazalu alladhina kafaru fi miryatin minhu. Waɗancan da suka tabbatar da cewa gaskiya ce daga Allah take, za a gane haka. Waɗannan kuma da suke tababa akan sha'anin Alƙur'ani, gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne, to su ma za su gane. Ko lokacin da kowa ya ga inda ya tafi, wannan ya ga inda ya tafi cikin ni'ima ce, wanda kuma ga inda ya tafi cikin azaba ne. To don kaga tabbas an gane mai gaskiya da wanda baya da gaskiya. Shi yasa Ubangiji subhanahu wataala a nan ya faɗi yadda sakamakon hukuncin zai kasance. Tunda ya ce yahkumu bainahum, zai yi hukunci tsakaninsu. To ya sakamakon hukuncin zai kasance in yayi? Sai ya ce fa ammal ladina amanu wa amilus salihati fi jannatin na'im. Wannan shine sakamakon hukuncin. Wal ladina kafaru wa kadzabu bi ayatina fa ulaika lahum azabun muhin. Allah ce to waɗanda suka yi imani suka yi ayyuka na ƙwarai fi jannatin na'im, suna cikin aljannatayya da ni'ima. Waɗanda kuma suka kafirce suka ƙaryata ayoyin Allah, to waɗannan su kuma suna da azaba mai wulaƙantarwa ko ta wulaƙanci. Duk da cewa duk wani mumini ya san cewa mulki gaba ɗaya na Allah ne, duniya da lahira, lillahi al'amru min qablu wa min ba'd, al'amari duka na Allah ne. Amma a ranar alkiyama ne mulkin nashi yake bayyana tar, kowa ya sallama. In akwai wanda yake da ja, yake cewa bai yadda ba, yake taba ba, yake shakka, to a ranar kowa sai ya miƙa wuya ya yadda. Yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawma idhin lillah. Ranar da ba wani rai da ya mallaka ma wani rai komai, al'amari gaba ɗaya a ranar na Allah ne. Saboda kowa da kowa zai sanar da ya tsaya ya ga cewa ya tsaya inda yake, inda zai gane cewa mulki na Allah ne subhanahu wataala. Allah ce fallazina amanu wa amilus salihati. To amma waɗanda suka yi imani, suka yi imani da Allah, suka yi imani da manzo sallallahu alaihi wasallama, suka yi imani da abin da manzo ya zo da shi na Alƙur'ani, wa amilus salihati, suka yi kyawawan ayyuka na ƙwarai, waɗannan aljanna za su kasance fi jannatin na'im, a cikin gidajen aljanna na ni'ima da Allah subhanahu wataala zai ni'imta su, zai ni'imta ruhinsu, zai ni'imta gangan jikinsu, zai ni'imta su bima la aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara bi qalbi bashar. Zai ni'imta su da abin da ido bai taba gani ba, kunne bai taba ji ba, sannan bai taba ɗarsuwa a cikin zuciyar ɗan adam ba. Aiki na ƙwarai dole sai an gina shi akan imani ingantacce. Shi yasa kaga Allah subhanahu wataala duk sanda ya faɗi amanu ci wa amilus salihati, sannan sai ya faɗi sakamakon aljanna. Saboda imani babu aiki na ƙwarai zai zama fanko ne. Dole in akwai imani sai an ga alamu da naso na wannan imani a tare da bawa a cikin ayyukansa da gaɓoɓinsa da yake da gaɓoɓinsa. Saboda haka za ka samu munafukai saboda babu imani, shi yasa za ka samu aikinsu ya zanto aikin banza ne. Allah baya karɓa, baya karɓar sallarsu ko sun yi sallah, baya karɓar zakkarsu ko sun yi zakka, baya karɓar zikirinsu ko sun yi zikiri, saboda babu imani, babu imani tare da su. Suna sallah, ai ba ba sa sallah ba, suna sallah. Idza qamu ila salati qamu kusala yura'una an-nas alladhina hum an salatihim sahun. Saboda suka yi sallah, amma kuma sallar suna yin ta ne kawai saboda an sa musu ido ka a gano su, a ce su ba musulmi ba ne. Don haka bari su je masallaci a gan su ana sallah da su.
Annabi sallallahu alaihi wasallam zai fita jihadi ma har su bi shi. Daga in suka bi shi kuma su ta masa zagon ƙasa a filin yaƙi yadda za a yi nasara a kansa. Law kharaju fikum ma zadukum illa khabala wa la awda'u khilalakum yabghunakum alfitna wa fikum sama'una lahum. Ke matsala za su zama muku ko da sun fita tare da ku. Ma zadukum illa khabalan wa la awda'u khilalakum, da kuma sun yi kwanto a cikin ku suna ta yaɗa fitina lokacin da yake buƙatar a samu haɗin kai, a samu wato fahimtar juna, a lokacin kuma za su ta yaɗa fitintinu a tsakaninku. Daga cikinku kuma akwai waɗanda suke ɗaukan magana daga wajenku suna kaiwa abokan gabanku. Saboda haka ga sunan ana tare da su amma babu imani a cikin zukatansu. Su Allah ce ma hum bimu'minin min nas man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. Allah ce ba masu imani ba ne. Saboda haka ayyukan su da za su yi ba za su amfane su da komai ba a gurin Allah, saboda ba su gina ayyukan su akan imani ba. Kamar yadda shi ma imani kadai ka ce ka yi imani da fatar baki, amma ba za a ganka cikin ayyukan ƙwarai ba, to shi ma wannan ba zai isa ba, ba zai wadatar ba. Idan mutum yana son ya samu cancantar shiga gida aljanna, to sai ya haɗa imani da aiki na ƙwarai. Innal ladhina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdaus nuzula. Ce wanda suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai, waɗanda su suke da aljannatai na firdausi da Allah ya tanadar musu su a matsayin masaukin su. Saboda haka Allah yake cewa wa amilus salihati, suka yi ayyuka na ƙwarai. Sannan shi aiki ba zai zama na ƙwarai ba sai idan ya zanto an yi shi dan Allah kuma ya dace da karantarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk yadda mutum yake da kyakkyawar niyya, in ya zan aikin da yake ya saɓawa koyarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, to wannan aikin abin watsi da shi ne. Man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun. Dole zai yi aiki ba da umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi yayi tunani ko wani ne ya dora shi akai, amma ba aya ba hadisi, to wannan aikin za a watsa masa da kayansa ne, komai wahala da ya sha a cikinsa ba za a karɓa ba. Sannan kuma dukkan aiki a zahirinsa da dacewarsa da sunna, in ya zanto babu ikhlasi a cikin zuciyar mai yinsa, bai yi shi don neman yardar Allah ba, a'a ya yi shi ne don a yaba masa, don a ce ya iya, don a ce yana yi, don a kuzuzuta shi, don matsayinsa ya ƙaru cikin mutane, ko kuma a'a don yana tsoron ka a ce bai yi ba, to wannan shi ba zai samu ladan wannan aikin ba, ko da aikin yana da kyau, komin kyan aikin. Innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa. Kowane aiki yana ginuwa akan niyya ne, kuma kowane yana samun sakamakon abin da ya niyyata. Haka waɗannan hadisai guda biyu su ne ma'aunin kowane aiki. Kowane aiki ka auna shi da waɗannan hadisai guda biyu, hadisi innamal a'malu binniyat da hadisin Aisha man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa rad. Sai ya hau kan waɗannan ma'aunai guda biyu ya zauna sosai, sannan aikin zama karɓaɓɓe a wurin Allah. Amma dan ya hau ɗaya bai hau ɗaya ba, to wannan aiki ba zai zama karɓaɓɓe ba. To ballantana kuma ya rasa hawa duka mizanin guda biyu. Akwai aikin da zaka ga an yi shi ba bisa koyarwar manzo sallallahu alaihi wasallam, kuma sannan a yi riya a cikinsa. Aikin asali ma ba shi a sunna, ba koyarwar annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma ka zo ka yi shi bisa wato kawai dan ka nuna wa mutane kai kana yi. Kamar mutum ya zo mutum ya yi riya a maulidi. Kaga mutum wanda ya maulidi dama ba a sa shi ba, sannan kuma a maulidin ma fa yayi riya. Kaga ya sauka daga duka ma'aunan guda biyu. Saboda haka sai aiki ya hau kan waɗannan ma'aunai guda biyu, to sannan yake zama al'amalu salih, yake zama aiki mai kyau. An yakuna khalisan lillah, sannan kuma an yakuna ala shari'atillah. Sannan Allah ce wallazina kafaru wa kazzabu bi ayatina, waɗanda suka kafirta kuma suka ƙaryata ayoyinmu, fa ulaika lahum azabun muhin, to waɗanda suna da azaba muhinun mai wulaƙantarwa. Waɗanda suka kafircewa Allah, suka kafircewa manzon Allah, Sallallahu alaihi wasallam, suka kafirce wa Alqur'ani da ayoyin Allah da ya saukar, to waɗannan a ranar alkiyama suna da wata azaba, azabar da za ta bayyana su a wani yanayi na wulaƙanci, wani yanayi na muzantawa, na ƙasƙanci a cikin wutar jahannama. A nan a duniya sun riƙa nuna girman kai da nuna isa da ƙafafa da taƙama, suna hura hanci. To a ranar da za a samu kuma azabar da za a yi musu, azabar da za ta wulaƙanta su, ta ƙasƙanta su. Kaga sakamako ne daidai da irin aikinsu. A nan sun yi wa gaskiya girman kai, a can kuma azabar Allah ta ƙasƙanta su, ta wulaƙanta su. A nan sun yi wa ayoyin Allah da manzansa wulaƙanci, a can sun gamu da wulaƙanci na azabar Allah. Sun riƙa faɗar maganganu akan Alƙur'ani, sai Alƙur'ani ba daga wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Alƙur'ani Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya ƙirƙiro shi, Alƙur'ani a'a, wani ne yake karanta masa, yake yi masa shiftarsa, ba shine ba Allah ne ya aiko shi da shi ba, a'a, Alƙur'ani maganganu da na shaidanu, maganganu iri-iri sun faɗa. To a ranar nan za su gani. A nan za mu ga Ubangiji subhanahu wataala ya ce fa ammal ladina kafaru wa kadzabu bi ayatina, waɗanda suka kafirce suka kuma ƙaryata ayoyinmu. Ƙaryata ayoyin Allah nau'i ne na kafirci. In aka ce kafirci, ƙaryata ayoyin Allah, kafirci ya shiga, abin ya shiga ƙarƙashin kafirci. To amma duk da an faɗi kafirci da ya ƙunshi ƙaryata ayoyin Allah, sai aka sake ambata ƙaryata ayoyin Allah kuma. Aka ce kafirci wanda ƙaryata ayoyin Allah ya shiga ciki, sai aka kuma sa wa kazzabu bi ayatina, saboda akan iya a samu kafircin da babu ƙaryatawa a ciki. Kafircin da yafi muni shine kafircin da zai haɗu da ƙaryatawa. Akwai wanda zai ce na yadda gaskiya kai kake faɗa, amma ba zan imani, ba zan bi ka ba. Kaga kafirci yake kai, amma ko bai ƙaryata ba. Abu Jahl, abin Abu Talib har ya rasu yana fahimtar Annabi gaskiya ke faɗa, amma ya ce shi saboda abin kunya, kai ya abin kunya a ce ya bar addinin iyayensa, haka ya mutu. Ya ce huwa ala millati Abi Abdul Muttalib. To kaga wannan kafirci ne amma babu ƙaryatawa a ciki. To haka nan a cikin kafirai ma zaka ga zaka iya samun wanda za ku zauna da shi kafiri ne, ce gaskiya ni na fahimci addinin ku gaskiya ne, amma dai gaskiya ne in na musulunta za a kore ni da gurin aiki, na musulunta mai gidana zai kore ni, za a kore ni daga gidanmu, za a yi kaza, za a yi kaza. Ya yarda gaskiya ne amma zai zama a kafircinsa. To mafi munin kafirci shine wanda zai hada da kafirci da kuma ƙaryatawa. To shi yasa aka yi atafin ƙaryatawa akan kafirci a nan, min babu atafil khas ala al'am. A kawo magana gamammiya sannan a kuma kawo wani abu da yana cikin maganar farko. Wace tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha. Mala'iku suna sauko a cikin daren Lailatul Qadri da ruh, ruh shine Jibrilu. Jibril yana cikin mala'iku. Saboda haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya tanadar wa kafirai azaba ta wulakantarwa, allati wattaqun nar allati uiddat lil kafirin. Wato ku kiyayi wutar nan da aka tanadar da ita domin kafirai, domin kafirai. Anan Allah subhanahu wataala ya ce fa ulaika, to waɗannan aka yi amfani da ismul ishara lil ba'id, waɗancan. Muka ce fa haula'i, sai aka ce fa ulaika, aka nuna su kamar suna can nisa, don a nuna maka cewa sun yi nisa a cikin ɓata, sun yi nisa a aikin sharri da ɓarna a bayan ƙasa, sun yi nisa. Shi yasa sai aka yi amfani da ula'ika. Ana kawo ismul ishara alqur'ani ko dai ya zama wani yayi nisa a matsayi a gurin Allah, yayi nisa a darajarsa, a kimarsa a gurin Allah, sai a yi amfani da zalika ko ula'ika. Ula'ika ala hudan min rabbihim wa ula'ika humul muflihun. Kaga ula'ika nan, amma saboda me? Saboda sun yi nisa a darajarsu da matsayinsu. To haka nan wanda yayi nisa a barna, shi ma ana kawo ismul ishara, abin nan, ismul ishara wanda zai nuna cewa yayi nisa a cikin wannan barnar tashi. Allah ke cewa fa ula'ika, to waɗannan da suka yi nisa a cikin barna, Lalle sun cancanci azaba ta wulaƙanci. A duk inda aka ce al'azabul muhin, azaba mai wulaƙantarwa, min ahana yuhinu fa huwa muhinun, azaba ce mai wulaƙantar da wanda yake cikinta. To dai da kaga an yi sifanta azaba da cewa ta wulaƙanci ce, to azabar kafirai ce, azabar kafirai ce. Ba alqur'ani, usulubin qur'ani, inda aka ce azabun muhin, to azaba ce ta kafirai. Ana ce walladhina yabkhaluna wa ya'muruna an-nasa bil bukhl wa yaktumuna ma atahum Allahu min fadlihi wa a'tadna lil kafirina azaban muhina. Allah ce waɗanda suke rowa kuma suke umartar mutane da rowa, suke ɓoye abin da Allah ya ba su na falalarsu, sai ce wa a'tadna lil kafirina, mun tanadar wa kafirai azaba mai wulaƙantarwa. Allah ce wa khudhu hidrakum inna Allah a'adda lil kafirina azaban muhina. Ku shiga taitayinku, Allah ya tanadar wa kafirai azaba ta wulaƙanci. Fa ba'u bi ghadabin ala ghadab wa lil kafirina azabun muhin. Suka koma da fushi akan fushi. Allah ce kafirai suna da azaba ta wulaƙanci. Wala yahsabanna alladhina kafaru annama numli lahum khairun li anfusihim innama numli lahum liyazdadu ithman wa lahum azabun muhin. Allah ce kada waɗanda suka kafirta su zaci cewa shiftar da muke musu, jinkirtawar da muke musu alkhairi ne gare su. A'a, muna jinkirta musu ne don su yi ta ƙara laifuffuka. Walahum azabun muhin, kuma suna da azaba ta wulaƙanci. Allah yana cewa wa idza alima min ayatina shay'an ittakhadhaha huzwa ulaika lahum azabun muhin. Yayin da suka san ya san wani abu na ayoyinmu, to sai riƙa izgili da ayoyin namu. Allah ce to wannan yana da azaba, waɗannan suna da azaba ta wulaƙanci. Haka za ka gani da yawa a cikin Alƙur'ani, Allah subhanahu wataala yana kawo maganar azaba ta wulaƙanci akan kafirai. Takhadhu aymanahum junnatan fasaddu an sabilillah falahum azabun muhin. Amma al'azabul azim, azabun azim, wannan yana iya kasancewa ga mu'minai. Allah yana iya sifanta, ko Allah ya sifanta azabar mu'minai, ya sifanta azabar wasu daga cikin mu'minai da za a sa su cikin wuta da cewa azaba mai girma, azaba mai girma, kamar wani ce wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajza'uhu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu 'azaban 'azima. Kaga nan wanda yayi kisan kai ba kafiri, bai kafirta ba dan yayi kisan kai, sai dai in ya halatta kisan kan ne, yana ganin kisan kai haka nan babu laifi, halal ne, to nan ya kafirta. Amma ba haka ba, yana nan mai laifi ne a gurin Allah. Allah ya ce suna da azaba mai girma. Walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu fid dunya wal akhirah lamassakum fima afadtum fihi azabun azim. Kaga waɗanda suka yi kage kenan, waɗanda suka yi wa wani kage, Allah ya ce wato ba dan rahamar Allah da falalarsa ba da azaba mai girma ta same su. Zalika lahum khizyun, waɗanda aka kama a wannan, waɗanda aka kama su suna fashi. Allah ce zalika lahum khizyun fid dunya wa lahum fil akhirati azabun azim. Saboda kalmar azabun azim takan zo ga waɗanda ba su ke mu'mine ne masu sabo, amma azabun muhim akan faɗe ta ne ga kafirai. Allah ka kiyashe mu. Za mu dakata a nan. Abin da muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.